Wannan yarinya mai suna Khadija Mai Numfashi, mun yi decision cewar mun dakatar da ita ita kanta na shekara 2 daga fitowa a cikin fina-finai ko kuma mu'amala da duk wani abu da ya danganci Kannywood.
A ranar Litinin 20 ga watan Nuwamba, hukumar tace fina-finai da kuma hukumar Hisba sun yi taro akan yadda za a shawo kan matsalar da take kunno kai a masana'antar Kannywood. Sai dai bayan fitowar hukumar tace fina-finai ta Kannywood ta dakatar da Khadija Mai Numfashi sakamakon wani bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta.
Wato a bidiyo ne ya bazu na yadda suke zuwa suke raye-raye, wanda na rashin kamun kai, na tozarci, na abin da ya babu daɗi, kuma kowa ya san irin ƙorafe-ƙorafen da muke iya karɓa. Mu ƙorafe-ƙorafe ne muke karɓa a koda yaushe.
Sai dai kafin dakatar da jarumar, hukumar tace fina-finai ta bakin shugaban hukumar ya ce sun tura mata da gayyata, amma jarumar ta nuna musu ba ta gari, ta yi tafiya.
Mun kira ta domin ta kare kanta na cewar yaya aka yi ta bari tana 'yar masana'antar Kannywood wadda take kullum ake ba ta tarbiyyar cewar kada ta yi irin wa'annan abubuwan da irin abubuwan da zai iya janyo cece-kuce ko kuma ya zamo cewa ya zama illa ga al'ummar jihar Kano ko kuma makallatanmu wanda suke kallon shirye-shiryenmu, na cewar kada mu saka kanmu a cikin irin wa'annan ɗabi'u.
Sai dai bayan dakatarwar, ranar Juma'a 1 ga watan Disamba, jarumar ta wallafa bidiyon ta a kafar sada zumunta ta TikTok, inda take nuna nadamarta tare da ba da haƙuri akan abin da ya faru, sannan ta yi kira da ba za ta ƙara aikata hakan ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Khadija Kabir Ahmad, wacce aka fi sani da Khadija Mai Numfashi. Na zo na ɗan yi magana ne akan wani bidiyo da kwanaki ya trending a social media wanda ya jawo cece-kuce da yawa. Ina ƙara ba hukumar tace fina-finai haƙuri, sannan ina ƙara ba wa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood haƙuri da ɗaukacin al'ummar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗaya waɗanda ba su ji daɗin bidiyon ba. Ni kaina ban ji daɗin shi ba. Ina mai ƙara ba ku haƙuri, a yi haƙuri, insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba. Na gode sosai.